Masu sauraro, kamar yadda muka sani dai ana cikin tafiyar sabuwar jamhuriyar Nijar. To a yanzu haka dai al'ummar jihar Damagaram sun ƙara ɓullo da wata sabuwa yayin da suka yi muhimmin kira zuwa ga gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani da a biya su diya sakamakon karɓe wasu filayensu da aka yi domin gina bututun ruwa don aikin tace man fetur a shekaru 14 kenan, wanda 'yan demokuraɗiyya suka aikata musu wannan aika-aika ba tare da sun biya su diya ba. To a yanzu haka dai yayin da ake cikin tafiyar sabuwar jamhuriyar Nijar, al'ummar suka ga cewar ya kamata su yi muhimmin kira domin sa rai da suke ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP da a tsaya a duba a biya su diya domin ci gaba da aikin gona a cikin wannan filayen nasu da kuma kiwo wanda suka gada tun iyaye da kakanni. Haka zalika al'ummar na ganin cewar wannan gwamnati mai albarka za ta yi musu adalci kamar yadda suke sa rai cikin wannan bayanai nasu. To Ubangiji Allah ya sa wannan kira da kuka zuwa ga Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani zai je kunnensa, kuma za a yi aiki domin biya su diyyar filayen da aka karɓe wajen gina bututun ruwa don aikin tace man fetur ɗin a jihar Damagaram ɗin. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma taimaki wannan gwamnati mai albarka wajen tacewa da tsefewa wajen yin adalci ga al'ummar jamhuriyar Nijar a kowace jiha, a kowane fanni, birni da karkara. Da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Wato al'ummar da aka karɓe filayensu domin gina bututun ruwa don aikin tace man fetur a Damagaram sun buƙaci gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta biya su diyya. Kafin karɓa filayen dai shekaru 14 da suka gabata, akasarin mutanen na amfani da su ne wajen noma da kiwo, kamar yadda za ku ji a rahoton wakilinmu Larwana Malam Hami.
Ana bar mu noma wani gurin, amma akwai gurin da ba a doka ba ma sun ce kan mu matse su, shi kuma gurin ba a biya shi ba.
Ka gani ana ai akwai matsala anan. Wata gonar akwai mutum ya yi 40 akan ta ita ɗaya, kuma jira suke a bado wannan kuɗin aje a ciccira kowa je sai ɗaya gonar da ya je noma.
Wasu daga cikin manoman da markayewar kuɗaɗen diyyar gonakinsu ta cinye matuwo a ƙwarya kenan a shekaru 14 baya, inda suke zaman jiran gawan shanu. Yayin da shekaru ke ja ƙarfi na ƙarewa a wannan yanayi na fama da matsin rayuwa. Abdu Bukar dai na daga cikin wakilan manoman da ya ce sallamar sahe daban ta marice daban.
Kullum ya azu a ce wai ko yaya Alhaji wannan tiyan da aka yi an biya wannan tsohon tiyan, an yi wani biri birin biya, amma mu ko komai ba a ce mu ba. Inda tiyan ya bi wata gonar da aka kama ta gado ce, akwai mutum ya yi 40 a kanta ita ɗaya, kuma jira suke a bado wannan kuɗin aje a ciccira kowa je sai ɗaya gonar da ya je noma.
To amma farfado da batun neman kuɗaɗen diyyar a wannan lokaci, in ji Malam Mammani da matsalar ta saka cikin halin kunci na rayuwa na mai cewa.
Damuna tana tunkarawa. Uban iyali ba ɗaya ba biyu ba, in ka huta baka san ba ka samo ba ka samo ba sai Allah. Amma in ka samu wancan sai ka samu dan abin da kai da kai da yaran kukuruwa ma kan kwasi ko kasuwa ko wata sana'a ka sa ma yaranka. Yanzu yau yana da kuɗin da zan zuba ma yaro na ai karatu, ban na zuba me in ban nufa.
Tun farko dai ƙungiyoyin fararen hula irin CMPCR sun ƙoshi kokawa da halin da talakawan nan ke ciki. Amma a cewar Ahmadu Dankwari, lamarin akwai sakacin gwamnati a ciki.
Harkar kamfani harka ce ta kasa da kasa, kuma kamfanin an aka bincika zaka ga wani lokacin ya ma zuba kuɗin, amma ita gwamnati sai ta ki biyan waɗannan mutane. Yanzu kaga akwai wasu wanda sun ma mutu cikin wannan tahiya, kuma akwai wanda sun shiga cikin tagayyara tunda an kwaci gonakansu. Kullum muna tsaye tsayin daka dan saboda mu tilasta ma gwamnati ya bi dokar da ya ɗorawa kanshi da kanshi, dan saboda su wannan mutanen a biya su hakkin su, dan saboda su ma su rayu da iyalinsu cikin mutunci.
To ko me ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ANDD reshen Damagaram ta bakin Isufu Gambo za ta ce?
A lokacin da wannan abu ya faru, mu ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ANDD shi ba a waiwaye mu ba, barantana mu shiga cikin rawar. A dokacin take yanki ya kamata a ce kahin a fara wani aiki ma an sallame su. Ba yanzu ana iya duk wannan lokacin da suka tunda aka ƙwace har zuwa yanzu ana iya yin kisasi a gani da aka hana su aiki, menene kuma za a ƙara biya su wata diya. Amma a dokance gaskiya an toye hakkin su sosai ma.
Ka ɗauka mutum mai iyali majan mutum 20 a bayan shi.
A yanzu dai manoman na fatan hadarin ya yi tsatsafa nan gaba kaɗan, ba wai ya yi iska ya wuce ba, tunda tafiya ta sauya daga jan ciki zuwa rarrafe.
To har yanzu dai muna jamhuriyar ta Nijar, inda ƙungiyoyin matasa ƙarƙashin jagorancin wata cibiyar raya karkara suka gudanar da zama da nufin faɗakar da matasan irin illolin da ke tattare da cin zarafin mata da ƙananan yara. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isufu Mamman na ɗauke da rahoto.
Tun bayan jin mulkin da aka yi ne gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kawo wani sabon fasali ga ayyukan kungiyoyi masu zaman kansu, musamman na ƙetare, inda ta tilasta musu keɓe wani jadawali da zai duba sha'anin mata da matasa a jerin sharuɗan ayyukansu a ƙasar. To a wannan tsarin ne Caritas International Reshen Nijar da ke samun tallafi daga ƙasar Belgium ta shirya wani rangadi a ƙasar da nufin ganawa da ƙungiyoyin matasa domin su faɗakar da takwarorinsu muhimmancin kare mata da yara ga musgunawar da ake musu. Abdulsalam Abubakar na zaman shugaban majalisar matasan jihar.
Taro ne na waye kai abin da ya shahi zaman lahiya da kuma abin da ya shahi musguna ma jinsi, waye kai ma mutane kai sama abin da ya shahi bala cin zarafi da kuma abin da ya shahi tarbiyyar kaya ga ƙanana. Ana cikin wani yanayi ne na Nijar sabuwa, in muna iya kiran shi haka. Kowa ya buɗe idanun shi kuma kowa ana sai ya kana shi gudunmawa cikin tahiya abin da ya shahi farkowar ƙasa, mu kawo namu gudunmawa.
To ko me ke muhimmancin amfani da matasan domin cimma wannan manufar? Alhaji Alhassan Abubakar, shugaban ma'aikatar da ke kula da kare haƙoƙin yara da kuma bunƙasa ɗiya mata, ya ce.
Cikin wannan tahiya aka ce bai dace ba a ce an manta da wannan matsala a wajen kiyaye da hakkin yara. A wannan cin zarafi har yau da aka yi ma mata da ɗiya mata da mazan ma ya shahe kowa da kowa, tunda dai kowa yana da yaro kuma kowa sai da zin yaro kakin ya girma kenan, kuma yaro shi na da hakukuwa wanda ya kamata mu manyan a ce mun kiyaye ƙwarai cin zarafi da aka yi mishi, musgunawa.
Wasu wanda ba su fahimci abin ba suna ganin kamar tunzura yare ne ake so bishire ma uwayensu.
A'a, ana zancen hakkin yara kama ana zancen cewa yara su ta bijire ma uwayensu. A'a, ba haka nan ne ba. Kaga in mun ka ɗauki fanni na lakwal hakan ga ko kuma fanni na ma makarantar addini, yana da wannan hakki na uban ko uwa da sama mishi wannan ilimin.
Galibin matasan dai ba su da aure balantana 'ya'ya. To koya za su fahimci bukatocin kiyaye cin zarafin da ake magana a kai? Rayanatu Usman Hamidu, wakiliyar wata ƙungiyar 'yan mata, na cewa.
Kai ma kake zama uwar wani ko kuma matar wani, kana da naka kannai, kuma takan iya yiwa ma uwayenka sun rasu, kai ne kake kula da naka kanne. Ka san yanda ya kamata yaro yanda zai kamata ya bi hanya wanda ba ya lalace ba.
Matasan da yana amfani da wasannin waƙoƙi da ma na barkwanci wajen isar da sakonninsu. To ko me ke dalili? Abdulsalam Abubakar ya ce saƙon zai fiye wucewa kai tsaye.
Yanzu matashi in dai ka tai ka zamna shi naka kana ce mai ga yadda take, bai saurare, amma dan bayani kaɗan saman wannan wasannin da ka kai magani sai shi ɗoka, sai shi ɗoka abin ne ya tsaya cikin kanshi. Kuma mu zama mu ne za mu zama abin kwaikwayo da wannan matasa wanda ke baya gare mu.
To wannan kenan. Rahotanni tare da kiraye-kirayen al'ummar jihar Damagaram dai kuka saurara a yanzu haka zuwa ga gwamnati mai albarka, gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda ake kira ga gwamnatin CNSP. Gwamnati ce wacce al'ummar jamhuriyar Nijar suka ikirari da cewar a yanzu dai tafiya ce ta sabuwar jamhuriyar Nijar wadda al'umma ke sa rai. A yanzu haka dai ana can ana gangamin ci gaba da taron ƙasa domin fito da makomar ƙasar. Shin ina ƙasar za ta sa gaba? Shin ya abin zai kasance dangance da gwamnatin riƙon ƙwaryar ta CNSP? Za su ci gaba da tarawa ne a cikin wannan gwamnati zuwa tsawon wani lokaci, ko kuma shin za a dawo da mulkin demokuraɗiyya dai wanda kafatanin kusan kimanin kaso 90 na al'ummar jamhuriyar Nijar ba sa son a yi maganar dawo da mulkin demokuraɗiyya, domin mulkin demokuraɗiyya ba abin da ya amfana wa al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin face fatara da yunwa da talauci da kuma danne haƙƙin al'umma, kamar yadda 'yan demokuraɗiyya suka dinga yin rabda ciki da kuɗaɗen al'umma. To a yanzu haka dai taro yana ce yana ci gaba da gudana, al'umma kuma na jiran sakamako. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu tare da fatan alkhairi da kuma addu'o'i na musamman domin wannan taro ya tabbatar da alkhairi ya kuma cimma matsaya mai kyau kamar yadda dai muke fata. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan namba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Muna godiya da kasancewar ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce A huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.